الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da haduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka wa lakabi da Khalid bin Walid radiyallahu anhu a nan wannan unguwa mai suna Tudun Magayaki ko? Tudun Magayaki a cikin Tudun Wada a nan karamar hukumar mulki ta Sokoto ta Arewa a cikin Sokoto a birnin tarayyar Najeriya. Muna addu'a Allah ka wara yau mu albarka. Yau wa'azin yana da alaƙa da lahira, Allah ka ba mu zuwa da kyawu. Alaramma, Allah madaukakin sarki ya halicce mu, ya kawo mu duniya don ya jarrabe mu. To cikin jarabawar da zai muna akwai waɗanda za su samu sa'a su ci sa'ar jarabawa, Allah ka samu samu. Akwai waɗanda kuma insha Allah za su samu ƙaunan manjagara, Allah ka kare mu. Amma azabar da Allah ya tanadan mabayi waɗanda suka saba masa suka mutu suna sabo, su ne za su dawama cikin azaba. Waɗanda suka tuba, Allah madaukakin sarki zai karbi tubansu. To akwai wani bala'i da aka gabanmu nan gaba kaɗan, wasu abubuwa guda 17. Lallai shakka babu shakka kowane bawa sai ya fuskanci waɗannan abubuwa kamar yadda nassin Alkur'ani ya tabbatar da su, sannan kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu suka ambace su. Alarama, abu na farko wanda za ka fara kawo mana shine mutuwa. Duk inda ayar da ta yi ma daɗi, kawo mutuwa. Na.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah madaukakin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, lalle kowace rayuwa za ta dandane mutuwa.
Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ku sani ana cika ladadakin aikin da kuke yi ranar tashin alkiyama. Duk aikin da kuka yi a nan duniya za a cika sakamakon aikin na ranar tashin alkiyama. Faman zuhziha anin nari, duk wanda aka nisanta shi daga shiga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, Allah ya ce faqad faza, hakika ya samu babban rabo, ya ci riba. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dadin duniya, wannan rayuwa ba komai ba ne illa daɗi ne kawai na rudi. Domin duk ni'imar da bawa yake ciki aka waye gari ni'imar ta yanke ko bata yanke ba, shi ya yanke, ma'ana Allah ya karɓi rayuwa ce, wannan daɗin ya tsaya. A wata aya Allah yana cewa ma ja'alna li basharin min qablika.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin, ba mu taɓa sanya ma wani mutum ba, min qablika, gabaninka ya manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai ce al-khuldi, dawwama. Babu wata halitta wadda Allah ya kaddaro ba ta mutuwa. Mai wani littafi shi na cewa law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada. Da duniya tana dawwama ga wani mutum, da Allah ya dawwamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce afa in mitta, wai kai annabi in Allah ya maka rasuwa, fa humul khalidun, shin su dawwama da su ba za su mutu ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutuwa da haɗarinta da bala'inta da maƙaƙin da a cikinta da radadin azabar da a cikinta. Allah yana cewa wan nazi'ati garqa.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Wan nazi'ati garqa, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu hisgar rayuwar kafirai da tsanani da tsanantawa. Al mala'ikatu tunza'u arwahul kuffari bi shiddatin wa usrin. Mala'iku masu hisgar rayuwar kafirai da tsanani da tsanantawa, Allah ya yi rantsuwa da su. Wannan shidati na shidan, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu karɓar rayuwar muminai da sauƙi da sauƙaƙawa. Almala'ikatu tuqbalu arwahul mu'minina bi suhulatin wa yusrin. Mala'iku masu karɓar rayuwar muminai da sauƙi da sauƙaƙawa, Allah ka sa muna cikin su. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan bawa ya mutu aka aje shi a cikin gidansa, lokacin da mala'iki ya zo dibar rayuwa ta, to za a gwada masa duk aikin da ya aikata. Kafin mala'ikin ya zo, zai turo, Allah zai turo wasu mala'iku da za su daddahe shi. Ka sani ko mala'iki guda ya zo ya dahe ka ka dahu, balantana a tura mala'iku da yawa su daddahe bawa. Sai shi mala'ikin da ake cewa malakul maut sai ya zo ya ɗibi rayuwar bawa. Lokacin da zai ɗibar rayuwar bawa, duk aikin da bawa ya aikata a wannan lokaci sai ya yi burin a ƙara masa wani daƙiƙa domin ya ci gaba da aikin alkhairi cikin aikin da yake yi. To amma dai Allah ya riga ya yi alkawari ko wace rayuwa adadin da ya ɗibo mata na kwanaki, idan adadin nan ya zo ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. To lokacin da bawa ya mutu aka wayi gari aka kawo shi a daidai inda za a yi masa wanka, za a aika ma mutane Allah ya wawa ne rasuwa, za a haɗu gaba ɗaya a zo a yi masa wanka. Idan aka yi masa wanka sai a sa masa likawani. Bayan an sa masa likawani za a hito da shi sai a yi masa sallah, wata sallah wadda ake ce ma ma'anar addu'a. Za a zo a yi masa sallah babu ruku'i babu sujuda. Shi ka sallah, shi ka wa kai ne wanka, shi ke wa kai ne tsarki, amma yanzu ya rasu shi da a aikata ma wannan don a nuna ma bawa lallai bawa ba kowa ba ne. A lokacin da Allah ya karɓi rayuwa bawa, idan bawan na ƙwarai ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin Sahih Muslim, idza wudi'at al-janazatu wa hatama laha ar-rijalu ala anaqihim, fa in kanat salihatan qalat qaddamuni qaddamuni, wa in kanat ghayra salihatin qalat ya waylaha aina tazhabuna biha, yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al-insan walau sami'aha sa'iqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka aje gawa, mazaje suka doko ta saman kafadunsu za suna su kai ta makabarta, sai gawar ta ce ya wailaha, ya kai tona, aina tazhabuna biha, ina na zakuna da ni, yasma'u sautuha kullu shay'in illa al-insan. Kowane mutum yana jin sautin wannan maganar gawa bancin mutum. Duk halittun duniya suna jin magana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bancin mutum.
Walau sami'ahu sa'iqa, inda mutum yana jin yadda gawa ke magana, shi ma da ya waɗe ya suma saboda bala'i. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. To idan aka ɗauko gawa aka sanya ta a cikin kabari, lokacin da za a sanya mutum cikin kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqabru awwalu manazilu min manazilil akhirah. Lalle kabari shine farkon masauki cikin masaukan lahira. Duk aikin da bawa ya aikata aka sanya cikin kabari, komi matsayi ne, duk yadda yake, koda dan aljanna ne, to sai kabarin ya mace shi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bawan Allah cikin sahabbai ana ce masa Sa'ad bin Mu'ad. Lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hito da gaugawa, yana sauri ya je wajen shirya tajihizin Sa'ad. Takalmin manzon Allah ya tsinke, Annabi yana riƙe da sanda, ya daga sandan nan sama, ya sake tokare ta ga ƙasa, sai aka ga manzon Allah yana zubar da hawaye. Sai yake cewa ihtazza arshur rahman limautu Sa'ad bin Mu'ad. Al'arshin Allah ta motsa ta girgiza saboda mutuwar Sa'ad bin Mu'ad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari ya ce mala'iku Allah ya gargado su su gangaro su halarci shaidun sallar jana'izar Sa'ad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mala'iku, sai sahabbai suka ce mun san Sa'ad shina da nauyi, shina da yanayi na jiki, amma yanzu gashi mun ɗauko gawa tai mun ji yayi sako sako bai da nauyi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a anat alaihi mala'ika, mala'iku suka kama, inda ba su kama ba suka tallaba gawa da ba ku yi gawar Sa'ad saboda matsayinsa. To kun ga duk da yana da wannan matsayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya tsuguna ga kabarinsa ya ce istaghfiru li akhikum almayyit was'alullaha at-tasbit fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙan ma dan uwanku mamaci gafara Allah, ku roƙan masa Allah ya bashi ikon amsar tambaya, yanzu ana lokacin tambayarsa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wani bawa a duniya wanda za a hana a zo a yi masa tambaya ya ki ba da amsa ko ya ce wane ne. Akwai wani rudadden tsoho da ni gani, wai wasu mala'iku sun zo su wa Umar tambaya, wai da kai Umar cikin kabari, wai suka zo suka ce masa man rabbuka, sai ce haba jama'a, daga tahowa ta ko hutawa ban yi ba. Kaga wanga zama ne, kaga ce ma mala'iku jama'a, kaga ya nuna duk makareci ne. Tunda cewa ya haba jama'a, da tahowa ta ko hutawa ban yi ba, kusa ku bani wuri sai na huta ku taho. Wai shi Umar yake ce ma mala'iku, sai shi mallamin da ke wanga rudadden gillihuwa sai ya ƙara doro kamar shi na a Umar ɗin. Wai can bayan an jima in ni huta ku taho. Suna tahowa bayan ya huta, wai sai dai suka ce mai man rabbuka. Wai sai shi Umar ya nuni mala'iki mai tambayan man rabbuka, sai ce kai dai kai dai da kanka ka san na sani. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ka san yan social media suna ɗauko yan gillihuwa kowa gani haka. Yayi rawani haka ya ƙasar da bawon, wai shi mallami ne yayi wani huni. Magana duk da yake waɗi kamar mai jan tafsiri wa, duk magana da ya waɗi su kuma wasu mamuru da iri ne, su ma suna nan suna yin abin da yake yi. To wannan gaskiya ba daidai ba ne. Allah ya tabbata mana cewa za a tambayi kowa, kuma wallahi sai kowa ya ba da amsa. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na mutanen da suke da imani, Allah ya ce ya kai musu tambaya, to Allah zai tabbatar da ba da amsa ga masu imani. Waɗanda suke ba su da imani sai Allah ya batar da su, Allah ya kare mu. To bawa ya kasance cikin kabari za a yi masa tambaya guda huɗu: man rabbuka wa ma dinuka wa ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'istu ilayka wa ma za kunta taqra'u fi dunya. Wane ne ubangijinka, sannan kuma menene addininka, ni ka kasance kana karatu a duniya, ni an matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gare ka. Waɗannan tambayoyi guda huɗu har da cewa idan mata al'abdu bai saka ba da amsa. Akwai waɗanda suke kaddararru, sai aga an samu wani shahi na kawaidi can na ƙarshe, wa idza mata al-abdu yawm al-qiyama ja'ahum munkarun wa nakiru man rabbuka wa man abuka. Da jawa man abuka ka san larabcin Najeriya ne, don haka haka an ka hada larabcin can wajen wa man ummuka, wai wace ce uwarka, sai aka ce ummuna Aisha radiyallahu anha. Kaga an ce Annabi Adam baba, an zo wajen hudin Mamad kuma sai aka jingina matar Annabi Muhammad, saboda abin yaye yaye ne babu nasi. To Allah ya shirya da mu. To ya ka kai bawa cikin kabari, to akwai wani abu wanda zai biyo wa bayansa, shine tambaya cikin kabari.
Mun karanta wannan amsa. Abu na uku, bayan an tambayi bawa, mala'ika zai zo ya ce masa, ya kai bawan Allah, rubuta aikin da ka aikata a nan duniya na alkhairi ko na sharri. Sai bawa ya ce ma mala'ika, fa bi ayi shay'in aktub, da ni zan rubutawa? Wa laysa li qalamun wala qidadun wala mirdas wala qirdasun wala midad, banda bairo, banda taddawa, banda abin rubutu na takardar da za a rubutawa. Sai mala'ika ya ce, asba'uka qalamuka, yatsunka shine alƙalaminka, wariquka midaduka, miyonka ita attawadarka, iqdamin kana fika summa katub, yanko ne kawaninka sai ka rubuta. Bawa zai rubuta aikin da ya aikata. Na je wajen na zo wa'azin izala Gwadabawa, na je wa'azin izala Sokoto, na wa mahaifiyata da'a, na yi aure akan sunna, na yi tarbiyyantar da diyana, na kula da tarbiyyar matata. Aikin alkhairi bawa zai rubutawa, yana ta rubutawa, yana ta rubutawa. Sai mala'ika ya ce masa, misa baka rubuta aikin sharri? Sai ce, ina jin kunyar Allah. Sai ce, misa da zaka saba masa baka ji kunyar sa ba? Rubuta aikin ka na alkhairi ko na sharri. Bawa yana rubuta aiki na sharri. Bayan ya kare, wannan takardar da ya rubutu a lokacin shine likawani ne, sai a jawo wannan takardar sai a daura mai ita ga wuya. Shine Allah ke bamu labari, wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Sannan me?
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Allah ya ce wa kullu insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, za mu lauda masa takardarsa ga wuyansa, wa nukhriju lahu, sai mu fitar da shi yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, kitaban yalqahu manshura, takarda ce wadda zai haɗuwa za a watso daga sama. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. In aka ana gudu gudun da Bahaushe ka ce gudun fanfalaki za ana lahira, sai a watso takardu daga sama, kowa zai cabe takarda ce, ba takardar Najeriya ta bale ka yi cuwa-cuwa, wani takarda wara da warar rubutu, Allah ka sa muna ciki, wani takarda baki da bakin rubutu da adireshin din bawa da aikin da ya aikata. Idan tashin hankalin da aka karɓar takarda baka da sunanka da inda za kana ya yi mutuwa bala'i, ya yi kwana kabari bala'i, ya yi mutuwa cikin kabari bala'i. Don haka dan Adamu zai karɓi takardarsa yana tahiya, sai Allah ya ce, ikra kitabaka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah ya ce, ikra kitabaka, karanta littafinka wanda ka aikata a duniya, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau ka isa ka wakan kai hisabi. To lokacin da bawa yake karatun wannan takarda, sai ya isa inda za a hisabi. Idan an tsaya wajen hisabi, tashin hankali na huɗu shine Allah zai kawo abin awo don a yi awo a auna aikin bawa. Wala da'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Wa in kana
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah madaukakin sarki ya ce, wana da'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama, za mu aza abin awo na adalci saboda yinin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya ce idan muka kawo wannan abin awo, Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a, rai duk aikin da ta aikata komai zama ne dan cino, Allah ya ce wallahi ba mu zalunta ce, sai mun bashi lada. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa in kana mithqalu habatin min khardalin, zunubi ko da ya kai kason ka cin ƙwayar burburwa, Allah ya ce ataina biha, wallahi sai mun zo da shi don mu yi ma bincike. Allah ya ce wa kafa bina hasibina, mun isa mu wa bawa hisabi ranar tashin alkiyama. Wannan tashin hankalin da Allah zai wa bawa hisabi, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ya ce ma minkum illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman, fayanzuru ay aymana fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru ash'ama fala yara illa ma qaddama, wa yanzuru amamahu fayara nara tilqa'a wajhihi, fattaqun nara walau bi shiqqin tamra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum, ay ma min ahadin minkum, babu ɗaya daga cikin ku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa zai yi magana da shi, laysa bainahu wa bainahu turjumani, da kai da Allah ba wanda fassara ma yaren Allah, kowa na jin abin da Allah zai cewa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, manzo Allah ya ce sai bawa shi diba gehen dama ya ga bai ganin komai sai abin da yayi, ya diba gehen hagu ya ga bai ganin komai sai abin da yayi, sai ya diba gabansa sai ya ga wuta na zallo tana zabura a bata abinci ta karya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron wuta ko da da rabin dabino ne, ku.
Ɗauka ku yi sadaka don ku kare kanku daga shiga wuta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan an aza abin awo, za a yi hisabi, a wa bawa bincike, a auna aikinsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin hadisin bidaqa, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da wani bawa, shina da fayil fayil 99, dukkan zunubi ne. Ko wani fayil aka buɗe, in ka ga zunubi ne iyakar ganinka. Sai a zo da ATM, sai a ce to bawa, za a auna wannan aiki, a ga aikin da kai na ƙwarai saman ATM daga shi an matsayin aikin ka na alkhairi. Sai ba ya ce a Ubangiji, ya kawai a ce in wuce kawai, don na san wanga aiki na zunubi ba zai samu lada wanda za ta jaye min wannan aiki. Sai Allah ce a ba mu zalunci, za mu auna aiki, sai a rubuta, a auna aiki na ƙwarai a rubuta, sai a ga mai hirin jaye. Lokacin da aka zo da bawa aka auna zunubai ne, yayi tsiya, yayi bala'i, yayi musiba, babu aiki wanda yayi na ƙwarai illa kullun cikin saba ma Allah yake, kuma ya mutu bai tuba ba. To sai aka kare auna, sai aka ga nauyin awon, sai a ɗauko hadisin bitaka, sai a ɗauko wannan ATM, a cikinsa akwai kalmar shahada, sai a aza kalmar shahada, sai ta rinjayi dukkan zunubi, saboda ya haɗe ta da gaskiya, ya gaskanta ta ga rayuwa, sannan kuma ya mutu bai yi shirka da Allah subhanahu wataala ba. To lokacin da bawa aka zo za a yi wannan hisabi. In aka yi hisabi, tahiyar da za a yi, Allah ya ce wallahi kama hanya za a yi, babu wanda ya san inda za ana, kuma kowa bai da yancin ya tsaya. Yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja la.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
Me ke faruwa?
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Allah ya ce yawma izin, wannan yini na tashin alkiyama, Allah ya ce yattabi'una da'iya, mutane za su bi wani mai kira, shine mala'ika Israfil. Allah ya ce wa khashi'atil aswatu lirrahman, saututtuka sun kaskantar da kansu, suna bin dokar Allah mai rahama. Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa, baka jin komi sai takon mutane, dim dim, an kama hanya da ana lahira, kowa bai san inda za ana ko ba a tsaya saboda bala'in da ya gargado mutane. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. To sai a zo da abin awo. Bayan an zo da abin awo, sai Allah ya gitta siradi. Wannan siradi da a gitta ita an matakalar shiga aljanna ko kuma zuwa jahannama. Allah ya ce wa in minkum
وإن منكم إلا واردها.
Ni zai faruwa?
كان على ربك حتما مقضيا.
Na'am.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Wa in minkum, ai wa ma minkum, babu ɗaya daga cikin ku illa wariduha, face sai ya bi hanyar siradi don ya tsallaka ya shiga aljanna. Sai Allah ce kana ala rabbika hatman maqdiya, lalle tsallakar siradi, gada wanda za a shiga aljanna, Allah ya ce wallahi na riga na hukunta haka, ya zama wajibi abin hukuntawa. Ko ka so ko baka so ba, baka shiga aljanna sai ka bi gada ta siradi. Ya hire za kai gashin kai ya hishi kabri, kasansa kuma akwai wuta, ga tanan tana zallo. Manzo Allah yana rabbi sallim, rabbi sallim, Allah ka kubutas, Allah ka tsirat, Allah ka tsirat. Wa fi jahannama kalalibun, a cikin jahannama akwai kulake waɗanda an ka aza don a jawo mutane waɗanda ke sabon Allah. Fa minhumul mubiqu wa minhumun na ji wa minhum mukardisun fin nari. Cikin waɗanda za su tsira akwai waɗanda za su tsallakewa kamar walƙiya, akwai waɗanda za su kama jan gindi, akwai waɗanda za a kehewa cikin wuta. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. Allah madaukakin sarki ce summa nunajjil ladina taqaw, sa'an nan mu tsira da masu tsoron Allah, wa nadharu zalimin fiha jisiya. Allah ce za mu bar kafirai cikin wuta suna gurmane. Da Allah ku diba tashi hankali da aka tashi lahira, amma yanzu kana nan kana jiran aljihun shehu don kana wawa. Kowa bai da aljihu lahira wallahi. Na ji wani mallami an ce wai shi mutanen nan sun ce wai suna da riga mai aljihu 70,000. Sai mallami ya ce ko goro kwara 70,000 an ka sama su ga aljihu wala baka ita shi. Goro kwara 70,000 a zungula masu ga aljihu, mallam ya ce baka ita shi. Ya ce to balantana su yan ɗari ga kattana sun ci tuwon dawa da hura, a aza asa makato 70,000, sannan ka yi ciwa-ciwa wai alda ya kalli dan mijin mata ɗaya tai akwai kunya. Sai manzo Allah ya ce ya Aisha, al'amru ahammu min an yuhimmahum zalika. Tashin alkiyama da musibar da Allah ya shirya malahira ya yi tsanani akan mutane su shagaltu su kama kallon junansu ko tsiraicin su. هناك الجسم ممدودا ليستأكله الدود إلى أن يخير الأود، ومن بعد فلا بد صراط جسره مدة لمن نار لمن أم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Khamis Fakon Idi kenan, limamin masallacin Zamzam kuma shugaban majalisar malamai na Sokoto South. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da aka karantar da mu. Muna maraba da zuwan uban ƙasar Tudun Wada, Alhaji Jibo Dan Malam Dallatun Sokoto, wanda ya samu wakilci na babban ɗansa, wato Alhaji Awaisu Jibo Dan Malam, kuma tare da rakiyar Yariman Tudun Magayaki. Muna.